Hoton danduman da kan zan masaki.
Wurin saki na ba daidai da gundoji ba. Muhammad Bashir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 28, kuma manufa da niyya da mahanga shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su sahihahen labarai, labarai masu sahihanci ta yadda ake gudanar da mulkinsu da yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin cewa za ta yi mulki bisa ga adalci da amana da tausayi da rangwame, kuma wadda take da gwamnatinta a faifai. A wannan fitowa ta 28, insha Allah, zan ba ku labarin ziyara da mai girma gwamna ya kai ma mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a wannan satin da ya wuce. Idan gwamna, musamman gwamna, zai kai ma shugaban ƙasa ziyara, ko shi ya nema ko an gayyace shi ne, baya tafiya hannu biyu. Yakan tafi da dunƙulallen magana game da jiharsa, da nasarorin da ya samu da ƙalubalen da yake fuskanta. Duk abin da ka je wajen iyaka abin da ya ƙare kenan, dunƙulallen magana game da jiharka, nasarorin da ka samu, ƙalubalen da kake fuskanta, da kuma in neman taimako kake, neman taimakon me kake yi. Kuma idan gwamna zai je ga shugaban ƙasa, musamman in ya samu rata ta kwana ɗaya biyu notice kafin ranar da zai je gan shi ta yi, yakan umurci sakataren gwamnatinsa ya ba shi dunƙulallen takarda, ko sakataren gwamnati da chief of staff ɗin shi, ko kuma sakataren gwamnati ya ba shi dunƙulallen magana a rubuce, yadda in ya je bayan ya gama magana ta baka zai bar ma shugaban ƙasa wannan dunƙulallen magana a cikin ladabi da biyayya, a karanta a duba, wala Allah a kame ɗauki da taimako. To lokacin da mai girma gwamnati zai tafi, an ba shi dunƙulallen magana wanda zai kai ma shugaban ƙasa. Feji 26 ne. Wannan shirin kaɗai ba zai iya kawo muku cikakken abin da ya faru ba. Amma zan ba ku kanin labaran abin da wannan takarda ta ƙunsa. Abin damuwa a ciki, gwamna ba shi ya rubuta abin nan ba. Bai da lokacin rubuta, kuma bai ba da hakkin rubutawa, amma yana da hakki idan an rubuta masa ya karanta. Don wallahi wannan dunƙulallen maganar ba abin da ta ƙunsa sai ƙarya da yaudara da sama da faɗi. Haka ya je ya ba da ta saboda shi iya gaskiyarsa kenan walalla. Misali, bugun farko sai aka ce ga nasarorin da aka samu a ma'aikatar ayyuka, shine na farko a ƙasidarsa. Su ma ba duka ba ne ba, zan ba ku ‘yan kaɗan don ku san ƙaryar da ke ciki. Sai aka ce mun samu nasarar gina hanyoyi guda 27 wanda sun kai kilomita 500 a jihar Katsina. Hanyoyi guda 27 wanda suke da adadin kilomita 500 a jihar Katsina. Amma daga cikin hanyoyin nan 27, guda 19 wannan gwamnatin ta Right Honorable Masari ita ta yi su. Guda takwas kuma ta gaje su ne kuma ta ida su. Ita wa'anda ta yi ta gama guda 19 Ta kashe biliyan 25 da miliyan 480 da yin su da gama su. Wa'anda kuma ta gada daga wajen wancan gwamnati, ta kashe biliyan 11 da miliyan 280 wajen gama su. Sai aka ce to, ni abin tambaya, na diba ina da tasawira ta duk hanyoyin Katsina akan Google. Sai na ga ɗaya daga cikin hanyoyin da ake cewa an yi mafi muni, kuma hanyoyin nan an ki faɗar daga ina zuwa ina, kawai an ce an yi hanyoyin kilomita 500 a kan biliyan 25 da kuma biliyan 11, kusan biliyan 37 aka kashe a hanyoyin nan. Ba a faɗi suna hanyoyin ba ko a samfari. Da na hau Google, duk hanyoyin Katsina yana da su, da wanda ake yi da wanda ba a yi ba. Sai na ga ya kamata a ce to, cikin hanyoyin nan, mai girma shugaban ƙasa, ga ƙalubalenmu. Ƙalubalenmu shine hanyar da ta tashi daga Shinkafi zuwa 'Yan Ɗaki zuwa 'Yan Hoho zuwa Kafin Mashi zuwa Gafiya zuwa Gande zuwa Girka, wadda muka yi shekara ta 2017 akan kuɗi biliyan 3 da miliyan 300, yanzu hanya ba ta biyuwa. Ya kamata duk abin da ka faɗi nasararsa, to kuma ka faɗi ƙalubalensa. Ya kamata daga cikin hanyoyin da aka yi wanda aka ce an kashe biliyan 37, da an gaya ma shugaban ƙasa gaskiya. Sai kuma aka ce ƙarƙashin da ita ma'aikatan ayyuka, wai manya-manya nasarar da aka samu shine an katange modern market, kuma an biya kuɗin consultancy na shopping mall, kuma an gina shopping mall, kuma an gina modern market an gama. Kuma wai nasara ce a ce wai an gina four bedroom na guest house na VIP, shi ma nasara ce. Kuma an yi interlocking ɗin VIP guest house, wai shi ma nasara ce. Sannan kuma an yi gyaran external electrical mechanical services na New Government House, an yi gyaran ruwa, an yi wasu gyare-gyare a Government House. Sannan an yi renovation, an gyara gidan ADC da gidan chief of staff da gidan chief digital, shi ma nasara ce. Sannan an gama airport. Sannan an gina gidaje guda 500 a jihar Katsina, an kashe kuɗi biliyan 2 da miliyan 700. Sannan gwamnatin jiha ta yi su. Sannan ƙananan hukumomi kuma sun gina gidaje biliyan 1,020, kuma kowace local government ta gina gida 30, kuma an kashe kuɗi biliyan 4 da miliyan 745 da dubu 865. Shi ne adadin abin da aka kashe. Ana maganan gab da gab an kashe kuɗi fiye da biliyan 8 wajen gina gidaje 1,520. In an gina gidajen nan, mutanen Katsina, jihar Katsina gaba ɗaya, ƙananan hukumomi an ce kun gina, kowace ƙaramar hukuma ta gina gidaje 30, sannan jiha ta gina gidaje 500, adadin gidaje gaba ɗaya 1,520. In an gina, ba shaidu irin mutanen jihar Katsina. In ba a gina ba dai, ku ne kuka fi kowa iya shaida an yi abin nan. Sannan aka ce wai hukumar safara da motoci KSTA wai ta sayi motoci 57 sababbi akan kuɗi miliyan 525. Sannan daga cikin nasarar da aka ce an samu, wai an gyara Katsina Motel wanda ke ɗakuna 80, wanda tun 1975 aka yi shi, amma tun daga lokacin nan ba a ƙara mai gyara ba ta shekara ta 2000. Yanzu kuma ana magana shekara 2020. Saboda haka an fitar da kuɗi, an ci faɗan nawa ne kuɗin, an mai gyara, gyara na sahihanci. Idan ka zo nasarar da aka samu a ma'aikatar gona, shine an ce wai tsakanin livestock Na dabbobi da veterinary da forestry da irrigation da agriculture da cooperatives da KTARDA, an kashe kuɗi biliyan 13 da miliyan 653 da dubu 426 da naira 897 da kobo 36. Me aka yi da su? An dai ce an kashe tsakankanin wa'annan cibiyoyin gwamnati. Sannan aka ce an sai takin zamani na biliyan 11 da miliyan 689 da dubu 381 da naira 10. Amma daga cikin wannan kuɗi, abinda kawai ma'aikata suka bayar aka saida musu takin nan, biliyan 2 kaɗai suka bada. Sauran gwamnati ta ba da subsidy na wannan fertilizer, na wannan taki. Muna cikin shekara ta 2020, muna cikin wata na 8. Ga tambaya ga manoman Katsina: damuna ta zanna, lema ta zanna, malka ta zanna, an saida maku takin gwamnati? An ba ku takin gwamnati? Nawa kuke sayan taki a kasuwa? Nawa kuke sayan taki a wajen gwamnati? A ƙarƙashin wannan ne ma'aikata ta agriculture, an ce wa an yi ma shanu miliyan 3 allura, an yi ma karnuka 2,500 allura. Wajen yin alluran nan an kashe miliyan 65 da dubu 400. Sannan an ce an yashe, an gyara dam na Kusada a kan miliyan 82 da dubu 692, kuma ruwa ya wadata a Kusada. Sannan an ce tsakanin Katsina da Daura da Funtuwa da Malumfashi da Kanke da Ɗan Musa da Musawa da Ingawa da Ɓaure, an kashe biliyan 3 da miliyan 600 da miliyan 600 da miliyan 67 da 587 da naira 213. Kawai dai an ce an kashe su. Me aka kashe aka yi da su? Ba a mai girma shugaban ƙasa bayani ba. Sannan wai ƙarƙashin ma'aikatar ilimi an gina sababbin makarantu na sakandare 134 a kan biliyan 6 da miliyan 930. Sannan an kashe biliyan 18 wajen yi wa makarantu fenti da kwaskwarima. Biliyan 6 da dubu 930 an gina sababbin makarantu 134. Biliyan 18 an yi ma tsofaffin makarantu fenti da kwaskwarima. Sannan a Hassan Usman Katsina Polytechnic da Isa Kaita College of Education da Bala Usman College of Legal Studies an kashe biliyan 1 da miliyan 500 wajen yi masu manya-manya ayyuka. Amma kuma sai ga wata takarda daga ofis ɗin sakataren gwamnati wadda saba ma wannan abu. Shi sa muka ce abin nan ƙarya ce aka dukunkuna aka ba gwamna ya kai mu shugaban ƙasa. Wannan takardar official gaya tana cewa abubuwan da aka kashe tsakanin Umaru Musa Yar'adua University Katsina, an yi masu capital project guda bakwai, wanda akwai azuzuwa guda takwas da aka yi a applied sciences, akwai gyara convocation arena, akwai construction na auditorium, akwai facility management first quarter, facility management second quarter. Sannan an yi bango. An ce an kashe miliyan 362 da 846 da naira 502 kobo 89. Sannan Hassan Usman Katsina an masu capital project su ma guda bakwai. Su ma akwai gyaran wuta, akwai gyaran ɗakin kwana na maza, akwai gina ɗakin kwana na mata, akwai yin gwata da aka yi a cikin makaranta, Akwai wani ɗaki da ya ƙone na kwanciya na mata, aka gyara shi. Akwai gyaran shi kanshi hostel na mata. Akwai labs guda biyu da aka yi. Akwai construction na additional laboratories. Su ma gaba ɗaya abin da aka kashe 214,693,000 da naira 111 da kuma 89. Sannan Yusuf Bala Usman College of Legal Studies, an masa capital project su ma guda bakwai. An gyara hostel da ya ƙone. An sai kujeri na azuzuwa 16. An yi gyaran gidan ma'aikata da ya ƙone. An ƙara gyaran wani gidan ma'aikata da ya ƙone. Sannan an sai masa bus. In ka haɗa kuɗinsu 3,741,000 da kobo 50 da naira 59 da kobo 45. To in ka tara wa'annan kuɗaɗen wanda su aka kai ma shugaban ƙasa cewa an kashe biliyan 1 da miliyan 500 wajen yi masa capital project, da abin da aka kai ma shugaban ƙasa da abin da yake rubuce a ofis ɗin sakataren gwamnati akwai bambanci. Wa'annan in ka tara su, abin da aka kashe, in ma an kashe, shine miliyan 581,280,000 da naira 674 da kuma 23. Tsakanin abin da aka ce an kashe wanda aka kai shugaban ƙasa da abin da yake rubuce an kashe ofishin sakataren gwamnati da abin da aka nuna an saki daga ma'aikatar budget release ɗin nan, akwai sama da faɗin miliyan 918,719,325 da kwabo 77. An ci gaba da cewa an yi ayyuka daban-daban, an gina zonal offices, an yi kaza, an yi kaza. Muhallin shahid shine a nan, wallahi a cikin kasidan nan shekara a peji 26 aka yi shugaban ƙasa, ba inda aka magana tsaro, ba inda aka magana ƙalubale na tsaro, sai dai idan da baki gwamna ya gaya masa. Amma dai abin da za a ba da wanda za a tuna a karanta daga baya a cikin wannan feji 26 wanda aka wallafa daga sakataren gwamnati na jihar Katsina aka ba gwamna ya tafi da su ya kai shugaban ƙasa, ba magana tsaro ko ɗaya, ba maganan ƙalubale ko ɗaya, ba maganan kisa na baya-baya na Kurfi ko ɗaya, ba maganan Batsari ko ɗaya, ba maganan Musa, ba maganan Safana, ba maganan Sabuwa ko ɗaya, ba maganan kuɗin da aka kashe na tsaro ko ɗaya. Wallahi babu a rubuce. Wannan an zalunci jihar Katsina. Kuma in gwamnati bai sani ba, wannan shine mafi zaluncin da aka yi masa, aka yi masa jihar Katsina. Aka dukunkuna mashi takarda wadda ba gaskiya a cikinta ya kai mu shugaban ƙasa. Kuma wannan ni in ni ne gwamna, in zan je ganin shugaban ƙasa, wallahi ba zan gaya mashi wa'annan su ne nasarori na ba. Shugaban ƙasa bai da lokacin sauraron ka dan kayi kwalbat ko kayi gwata ko ka gina auditorium ko ka gyara gidan ɗakin kwanciya na mata ko na maza wanda ya ƙone, ko dan kayi hayoyi. Shekara ta 2008 na je wani training a wata makaranta da ake ce ma International Center for Peace and Reconciliation, Coventry a London. Na je wani training na wata ɗaya. Duk wanda ya san Coventry ya san University ɗin Coventry, wannan center tana kallon University na Coventry. Wannan cibiya tana nazari ne fiye da shekara 40 da ya wuce ta menene musabbabin tashin hankali a cikin al'umma da kuma ya za a yi maganin al'amarin nan. A cikin wata tattaunawa da muka yi, ana kawo mutane daban-daban nan ko ina a duniya. Akwai wani mai aikin BBC Bature ne, wani mai aikin VOA, wani mai aikin Deutsche Welle, da 'yan jaridu fitattu na Times da sauransu da Economist. Mun fito ana cin abinci, sai na ce musu, to cikin ku da yau ni kaɗai ne ba ɗan Turai ba, dukkan ku Turawa ne, ni kaɗai ne baƙi. Da Allah ina son tambaya, ina son in muku tambaya tsakanin da Allah, kada ku ɓoye mani. Wai me yasa Ba ku kawo wani ci gaban da ake samu a Najeriya, sai dai kawai labarin tashin hankali. Sai suka ce mana, gaya man ci gaba, gaya mana ci gaban da ya kamata mu yi report game da Najeriya. Sai ni ce masu ga hanyoyi nan ana yi ko ina a cikin Najeriya 2008. Na ce ga makarantu na ana ta yi, ana gina asibitoci, ɗalibai na makaranta. Sai suka ce to a wannan ba ci gaba ne Mahadi. Ai ci gaba shine ka yi abin da baya cikin tsarin mulki. Kai da ka zo ka ce kana son ka shugabanci, da baka san cewa in za ka shugabanci ba sai ka inganta rayuwar mutane. Gina masa hanya ba alfarma ba ce kai musu, da dukiyarsu ne, kuma abin da kai alƙawari za ka yi ne. Gina masu makarantu, biya masu kuɗin scholarship, gina masu asibitoci, ai hakki ne na ɗan adam, ‘yanci ne na ɗan adam. Kuma rantsuwa kai ka ce za ka bi tsarin mulki, za ka yi adalci, za ka yi ihsani, ba za ka ci amana ba. Suka ce to wai Mahadi ma ka saurara, in muka ce duk kafafen watsa labaranmu irin wa'annan labaran za mu bayar a ƙasashen Afirka, ai in za a mai da awa 24 so 24 so 24 ba zai isa ba, in dai kowace ƙasa tana so mu ba da labarin an yi hanya, an yi bohol, an yi kaza, an yi kaza. Ce ai an wuce na, ai shine mulkin, ba sai kayan mutane terere ka yi su ba. Suka ce amma kaga misali idan mun kawo rahoton ku, ai kaga ku sai a shekarar 10 ba ai ku ba. So daga mu a wurinmu ku shine babban labari a wurinmu. Sannan za mu kawo labarin an yi sata ta biliyoyin kuɗi a Najeriya. Dalilinmu shine sata saɓanin hankali ne, sata cin amana ne, sata yaudara ce. So daga shi ma babban labari ne a wurinmu. Ya ce idan yan haɗarin jirgin sama, ai ba koyaushe ake haɗarin jirgin sama ba. Saboda ka shi ma babban labari ne a wurinmu. Saboda ka ba kowane labarai ba ne ba suke da matsayin za a ba da a matsayin labarai. Ka je ka gaya mai shugabanninku in suna so mu kawo labarai masu kyau, su daina hana kashe-kashe a lokacin ana ta kashe-kashe, su daina satar da ake yi. Suka ce muna ganin iya adadin kuɗin da ake satowa daga Najeriya ana kawowa ƙasashenmu, ana ɓoyewa, ana ajiyewa, ana sayan gidaje da motoci da sauransu da kamfanin nan. Na ce to me yasa ba ku ba da wannan labarin? Suka ce suna ba da wannan labarin, amma ba shi ba ne labarin da 'yan Najeriya ke so su ci. Su 'yan Najeriya idan Bahaushe ya sata, Bahaushe bai sai samu labarin cewa wani ɗan jin shi sai ya sata. In Bayarabe ya sata, Bayarabe bai so ya ji an ba da labarin Yarbawa suna sata. In Inyamuri ya sata, bai san a ba da labarin Inyamuri, bai so ya ba da labarin cewa Inyamuri ɗan uwansa ya yi sata. Saboda suna ganin kamar 'yan Najeriya sun amince da sata tsakankaninsu, sun amince da ha'inci tsakankaninsu, shi yasa Najeriya take ci gaba kuma za ta ci gaba ba. Wannan shi ne abin da mutane suka gaya mani. Of course baki na yayi shiru saboda shi ne gaskiya al'amari. Saboda ka shawara ta daga yanzu ba ga gwamnan jihar Katsina ba, ga dukkan wanda ya samu damar ga shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko wani dai wanda ya samu wannan damar, da Allah idan ka je gaban shugaban ƙasa, kar ka cika shi da labarai irin wannan. Ba ruwan shi da maganan bohol ko hanya ko asibiti. Ka je ka gaya mashi cikin ɗan ƙaramin lokaci, minti 5, ranka ya ɗaya, muna nan dai a jiha ina jin muna ta dai bakin ƙoƙarinmu insha Allah, amma muna da matsalolin tsaro kuma muna da matsaloli na kuɗi. Kuɗin tsaron nan sun riga sun shiga cikin kuɗin tsaro, har sun shiga cikin kuɗin abin da ba na tsaro ba. Da Allah a kawo mana tallafi. Na ga gwamnoni shekaran jiya suna cewa shugaban ƙasa wai ya ga ba su bail out na security. To an ba ku bail out na salary, ba ku biya ba. An ba ku bail out sau biyu, ba ku biya ba. An ba ku Paris Club, me kuka yi da shi? Kuma an so ba suka daga bankuna, me za ku yi da su? Ya za a ku ci gaba da an sa kuɗi ba a samu nasara ba? Kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku labarai masu sahihanci, ba sharri, Ba ƙarya, ba ƙazafi, bi iznillah, yadda za ku hankalta, ku farka, ku faɗaka, ku gane, ku ɗauki matakan ɗaukan matakin da za ku kare kawunanku daga miyagun shugabanni masu zuwa su yi maku ƙarya lokacin zaɓe, su anshi ƙuri'arku su juya muku baya. Ga zaɓe nan na nan zuwa, daɗin gobe saurin zuwa. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hoton ɗan duman da kan zan masaki.
Wurin.